Masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa tare da ku a cikin sabon shirinmu na fasahar marubuta. Shirin nan da kan ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Mastura Sharif Uba Inkiya Suhaimat. Har yanzu dai muna nan a cikin littafin nan mai suna Da'iman, wanda ya samu wallafawa daga shahararriyar marubuciyar nan Mamuji. Idan ba ku manta ba, a wancan lokaci mun tsaya ne a inda muka je. A hankali kamar ɓarauniya ta turo ƙofar tare da turo kanta. Aiko ba ta yi aune ba ta ji saukar abu kamar an kwaɗa mata guduma. Ta ɗago idanuwanta da suka fara ruwa ta ɗora su a kansa kafin ta silale a sume. Sai da ta ɗauki kusan minti 15 a haka sannan ta farfaɗo don kanta. A nan ne muka tsaya kuma yanzu za mu ci gaba. Ta ɗauki kusan minti 15 a haka sannan ta farfaɗo don kanta. Wani dogon numfashi ta ja, kanta ta ji yana sarawa. Ta buɗe idanuwanta da ƙyar tana dafe kai. Idanunta ne suka faɗa kansa. Ya yi ɗaiɗai a kwance, duk ya ji wa kansa ciwo. Ya tarwatsa duk wani abu na fasawa. Hannunsa duk jini, gabanta ya ƙara faɗuwa ta dafe kai. Na shiga uku. Wani irin tsawon lokaci zan ɗauka a haka? Anya ko wannan mutumin ba shine ajalina ba? Kansa ma yi wa lahani balle ni? Yau ta ƙara tabbatar da rashin gatanta. Da ƙyar ta ja jiki ta miƙe tana hawaye da ƙyar ta ƙarasa wajensa, gani ta kamar baya numfashi. Ras ta ji gabanta ya faɗi. Kar dai ya mutu, idan ka haka ne lallai ta shiga bala'i. Ita da aka kawo don ta kula da shi, cewa za a yi sakacinta ne ko ma a yi mata sharrin ta kashe shi. Anya kuwa ba haɗin baki ba ne don a yi mata sharri? Da ƙarfi ta jijjiga shi tana kuka. Ta ga ko motsawa bai yi ba. A tsorace ta fara jijjiga shi. Don Allah ka tashi ka taimake ni. Ni wallahi na yafe ma dukan da kai min. Na yafe, na yafe. Cikin shashshekar kuka take faɗa. Duk ta gama tsorata. Wani dogon numfashi ya ja sakamakon ɗigar hawayenta akan fuskarsa. Ta yi sauran kallon shi tana murmushi. Duk a hankali ya buɗe ido, kallonta yake sosai, tana ta murmushi, ta manta tsoronsa da take ji. Kallon da yake mata ne ya fara tsorata ta, nan da nan ta dawo cikin hayyacinta. Daga murnar farfadowar tasa ta fara tuna minti 30 baya dukan da ta sha a gurinsa, shaf ta manta haukan nasa tsabar murna ta ya farfaɗo. Saurin miƙewa ta yi ta ja baya tana zare ido, miƙewa yi ta ƙara ja da baya, gadan-gadan ya nufo ta, ai kuwa iya razana ta yi, ta ƙanƙame jikinta tare da rufe idanuwanta ta fara karanto duk wata addu'a da ta zo bakinta. Shiru ta ji, ta buɗe idonta a hankali sai ta hango shi ya tsuguna yana ta kallon robar ruwa sai ya kalle ta. Take ta gane abin da yake nufi, wato ƙishirwa yake ji. Tausayinta ya kama ta, ta miƙe a ɗan tsorace ta buɗe firij ɗin da ke ɗakin. Ta ɗauko robar ruwa ta buɗe a hankali ta miƙa mishi, sai ta ga ya tsaya kallonta. Ta ƙara miƙawa nan ma shiru, sai ta tsuguna ta saita mai a baki. Nan da nan ya kama har da riƙe hannunta, sha yake sosai da alama ya jima yana jin ƙishirwar. Sai da ya shanye tas sannan ya cika mata hannun. Wataƙila ma yunwa yake ji, ta faɗa a cikin zuciyarta. Falon ta koma ta ɗauko abinci ta tura mai gabansa kamar ɗazu kallonta ya tsaya yi, hakan ya sa ta matso ta fara bashi a baki yana ci. Tana gama bashi ta miƙe ta ɗauke kwanukan ta wanke. Ta fito ta same shi nan zaune, ta wuce za ta shiga banɗaki ya miƙe. Za ta rufe shi ma ya shiga, ta zaro ido ta ce, "Mi haka? Ka fita mana." Shi dai tsayawa ya kamar wani gunki. Ta kama hannun shi ta fitar da shi, kafin ta gama shigewa tuni shi ma ya shige. Ta rasa yadda za ta yi da shi, ta ƙara kama shi suka fito. Ta fara magana a hankali. Ka zauna a nan ka jira ni, yanzu zan fito kaji, zan baka alawa. Kamar wani ƙaramin yaro haka take lallaɓa shi. Sai yayi shiru yana sauraron ta kamar wanda yake fahimta. Ai tana miƙewa shi ma ya miƙe. Ta ce, don Allah ka tsaya ina zuwa. Har da wani gyaɗa kai kamar yana fahimta. Ta shiga ya tsaya ta ce, yauwa ko kai fa. Ai kafin ta rufe ƙofar yayi sauri ya ƙara shigowa. Abin ma dariya ya bata. Ta ce, to rufe idonka. Shiru yayi yana kallonta, ta kama hannunsa ta sa mai a idon sannan ta tsuguna. Sai da ta gama sannan ta cire mai hannun suka fito a hankali. Duk wani tsoronsa da take ji ta daina.
Duk abin da yake so tana fahimtarsa kamar uwa da ɗanta. Haka suke rayuwa, yayin matuƙar sabo da ita, komai tare suke yi, baya barin ta ko nan da can ta matsa sai ya bi ta. Tun abin yana mata wani iri har ta saba, ta yi mai wanka, ta bashi abinci, ta kunna musu kallo. Haka zai zauna kamar yana fahimta. Idan ma ta kashe sai ya fara bubbuga kafa sai ta kunna. Rayuwarsu haka ta ci gaba da tafiya, ta yi haske, ta yi kyau. Mahaifinsa yana kulawa da ita sosai, yana ƙaunarta. Sako akai-akai yake musu. Hajiya Zinat abin ya fara ɓata mata rai saboda aiken baya shigowa ta hannunta. In dai ya zo gari sai ya bata kuɗaɗe masu yawa da kayan sawa. Ɗinki akai-akai ita da Tamir haka yake musu. Turaruka da mayuka masu kyau haka yake basu. Duk da babu abin da take siya haka za ta ajiye kuɗaɗen. Ta yi fari, ta yi bulbul. Shi ma Tamir ya ƙara haske, ya yi jiki kamar ba mai matsalar ƙwaƙwalwa ba. Idan ka gan shi za ka ɗauka wani haɗaɗɗen saurayi ne mai hankali, sai dai idan kai dogon zama da shi za ka fahimci ko yaro ɗan shekara 7 ya fi shi hankali. Yau ji ta tana sha'awar sauka ƙasa duk da tana tsoron Hajiyar. Haka ta yi wanka, shi ma ta gyara shi, ta sa mai wata shadda sky blue, ita kuma ta saka wani lace a irin kayan da alhajin yake kawo musu. Sun yi kyau sosai. Ta riƙo hannunsa suka fito. A hankali suke saukowa daga stairs ɗin, hannuwansa maƙale da nata. Gabanta ne ya faɗi da ƙarfi, nan jikinta ya ɗaurawa, ba don komai ba sai don Hajiya Zinar da ta gani hakimci a falon tana aiko musu da kallon tsana, haushi da kuma mamaki. Dan idan da abin da ta tsana a rayuwarta to Tamir ne, saboda san da mahaifinsa ke masa yasa ta kasa samun yadda take so da tarin dukiyar Alhaji. Shi ma Tamir yana ganin ta ya saurin lafewa a bayan Nazili yana ƙara ƙanƙame ta. Cike da izza tana yamutsa fuska ta ce, "Ki faɗa min uban da ya sa ki sauko da wannan ɗan iskan mahaukacin inda nake." Aminanta da suke tare a zaune a falon ne suka bushe da dariya, ɗayar na cewa, "Wallahi komai ya faru laifinki ne Zinar. Dan babu yanda ba mu yi da ke ba akan ki san yanda zaki a tura shi gidan mahaukata ki huta gaba ɗaya. Amma kika ki." Cikin haushi ta ce, "Ai ke ba daban matsiyatan kuɗin da nake tatsa a gurin ubansa ba, idan yana nan da tuni na gargaɗa sa gaba can gidan mahaukata." Mai da kallonta ta yi kan Nazili da ta yi wuƙi-wuƙi tana sauraron makircinsu ta ce, "Wuce munafuka matsiyaciya, kuma wallahi kin kusa barin gidan nan, dan na ga alamar mahaukacin nan ya fara sakewa da ke, ni kuma ko a cikin haukarsa ba na son na gansa cikin farin ciki." Sumsum ta juya, idanuwan tana kawo wasu irin hawaye na tsananin tausayinsa. Suna komawa falo ta zauna tana fidda hawaye masu ciwo saboda ganin Allah sarki ita da bata da iyaye tana shan azabar Baba Ladongo saboda rashin gata. Shi kuma gashi da gata da jin daɗin duniya, amma an juyar mai da ƙwaƙwalwa. Saukar hannunsa ta ji a fuskarta yana share mata hawaye. Wani sabon tausayin sai taso mata, ta kalle shi cikin hawaye ta ce, "Na yi ma alƙawarin jure duk wata wahala da barazana da zan fuskanta daga matar nan. Zan tsaya na lura da kai har tsawon lokacin da za ka ɗauka kafin ka warke." Kamar ya san abin da take faɗa sai kawai ya sakar mata murmushi tare da riƙo hannunta ya ɗora a bakinsa. Ta gane yunwa yake ji, ta miƙe tare da buɗe fridge ta ɗauko musu drink da biscuit. Da farko ƙin ci yayi, amma ganin ta ci shi ma ya buɗe baki ta fara bashi. Suna gamawa suka zauna falon suna kallon TV, wanda daga shi har ita ba mai fuskantar komai saboda shi da ke da ilimin yanzu bai da amfani tun da kansa a juye yake. Ita kuma bayan firamare da ta yi lokacin abbanta na da rai bata iya komai ba bare uban turancin da ake rerowa a TV. Da tsakar dare tana kwance a ƙasa kamar kullum sai ta ji kamar gadon da Tamir ɗin ke kwance yana jijjiga. Ta yi saurin tashi jikinta na ɓari, aiko ta gansa a kwance sai rawar sanyi yake har haƙoransa na kukan haɗuwa da juna. A kiɗime ta gadon tana kiran sunansa, yana jinta amma ko motsi baya iya yi. Ta kamo shi jikinta duk da yayi mata girma, amma haka ta kama su ta rungume tana sakin kuka a hankali. Dan gani take kamar mutuwa zai yi, ita kuma a yanzu jinsa take tamkar shi kaɗai ne ɗan uwanta. Tun tana kuka har bacci ya ɗauke su a haka ba su sani ba. Washe gari ma sai 10 suka tashi. Tun daga ranar ta koma kwana akan gadon saboda ko ta kwanta a ƙasa shi ma zai sauko ƙasa ya kwanta kusa da ita, ko ta lallashe sa baya yarda ya koma, hakan yasa ta koma gadon suna kwana tare.
Duk yadda Hajiya Zinat ke tunanin shaƙuwarsu, abin ya wuce nan, na sun yi wata irin shaƙuwa. Da gayya Hajiya Zinat ta dakatar da dakta zuwa yana masa allurar da ke sa sa bacci da dare, wanda a ranar da ba a yi ba san ba su yi bacci ba. Yana ta zabure-zabure, tana ganin haka ta fashe da kuka tare da rungumosa tana ci gaba da kuka. Kamar wasa sai ta ga bacci ya ɗauke sa. Tun daga ranar sai ta rungumosa jikinsa sun yi baccinsu hankali kwance. Kwanciyar hankali da ta samu ne da cima mai kyau ya sa ta ciko ƙirar budurcinta ta bayyana ga wani kyau da fatar ta yi. Haka shi ma samun kulawa da yake yi daga gare ta ne ya ƙara sa yi wani ja da kyau. Yanzu ita ke masa wanka saboda duk masu hidimarsa Hajiya Zinat ta dakatar da su, a cewar ta ta yi wahalar ita kaɗai. Sanin bashi da hankali bai san komai ba ne yasa nake sakewa na wanka a tare da shi, na saka kowane irin kaya a gabansa don ina ganin bai san komai ba. Ta ɗau fiye da shekara a gidan, kuma a cikin wannan shekara abubuwa da suka faru su ne shaƙuwarta tsakaninta da shi ta wuce tsammani, wanda har take ji ya zama wani ɓangare na rayuwarta da take jin ba za ta iya rayuwa babu shi ba. Jin tsananin sansa take a kowane sekond na rayuwarta na ƙaruwa. Hutu da kwanciyar hankali ya sa gaba ɗaya ta canza, ta cika ta ko'ina don yanzu kam ta zama cikakkiyar budurwa. Iyayyar da Hajiya Zinat ke yi wa Tamir gaba ɗaya ta dawo kanta saboda wata irin ƙauna da daɗi ya ɗora mata ga uwar dukiya da yake kashe mata ita da mahaukacin ɗansa, shi yasa ta ɗau mummunan ƙuduri a kansu. Zama suke tamkar wasu maƙiyan juna, don yanzu ko ruwa idan ba ita ta ɗauko ba, ba ta bari a bawa Tamir, don haka ma ita ke musu girki a kicin ɗinsu na falo. Sannan a hankali har Dad ya sa aka kawo mai koya mata karatu a gidan, tun ba ta ganewa har ta fara, haka ma handbag ɗinta wato Tamir, duk inda ta sa ƙafa ta ɗauke yana biye da ita. Lokacin da Dad ya siya mata mota ya sa aka koya mata, bata wani jima bata iya, shi yasa yanzu har ɗaukarsa take su je yawo abinsu. Abu ɗaya ta fara fuskanta yanzu a kansa shine duk abin da ya ga ya burge sa to sai ya gwada. Duk yadda ta so ta ji muryarsa ba ta samu dama ba saboda har yanzu bai taɓa magana ba, sai dai ta ji sautin muryarsa lokacin da yake dariya idan suna wasa. Sanye take da doguwar riga, wani shekin material da ya yi masifar yi mata kyau ta sanya, da ɗan ƙaramin hijab, tana ta sauri ta gama ta sauka saboda malaminta ya zo tun ɗazu. Zaune ta tadda su a falo ya ƙura wa TV ido yana kallo kamar idanuwansa za su faɗo. Ta saki murmushi ta fara tafiya cikin sanda saboda ta samu ta je ita kaɗai, tunda hankalinsa ya tafi a kallo, kuma dama ko ta je da shi maƙalƙale ta yake ya hana ta karatun yadda ya kamata. Carab ta ji an riƙo hannunta, gaban ta yi mummunan faɗuwa saboda riƙon bai yi kama da na Tamir ba saboda shi maƙalƙale ta yake. A razana ta juyo, amma ga tarin mamakinta sai ta ga shi ne tsaye ya riƙe hannunta, kuma riƙo mai kyau saboda yadda ta kasa ƙwace hannun. Hankalinta bai tashi ba sai da ta ji ya kai mata wata kyakkyawar runguma da ta sa numfashinta kusan ɗaukewa, saboda a iya saninta da Tamir baya rungumar ta sai dai ya ci kwikwiye ta. Numfashinta ta ji yana fita da sauri ta zame tana dafa bango, sai a lokacin idonta ya sauka akan TV ta ga wani romance film ake yi a tashar. Ta yi saurin zuwa ta kashe ta ɗan kalle sa, sai ta ga baki ɗaya jikinsa a mace yake. Sumsum ta wuce, shi kuwa a karo na farko yau bai bi ta wani guri ba. Sam yau bata gane komai a karatun ba, haka dai aka tashi karatun. Kwance ta dawo ta tadda su a falon, yana ganin ta ya taso, suka shiga bedroom tare, ta aje littafinta suka koma falo, nan da nan ta sake suka ci gaba da wasar su da guje-guje a falon kamar koyaushe. Har dare kin bari ta yi su zauna guri ɗaya. Da daddare ma har yayi bacci idan ta biyu tana kallon sa dan gani take idan ta yi bacci wani abun zai kuma yi mata. Da safe ma tun tana gudunsa har ta daina saboda shi bai ma san me take yi ba, tunda ba wani hankali ke da shi ba. Da maraice bayan sun gama komai sun sauka gurin karatu, ta lura da duk karatun da take idanuwansa na kan lips ɗinta da take motsawa. Duk sai ta fara ruɗewa saboda tsoron kada ya mata kiss a gaban malamin. Aiko bata gama tunani ba ta ga fuskarsa na nufo tata, ta yi zumbur ta miƙe, jikinta na rawa tana raba idanu. Malamin ya kalle ta yana son tambayar ta, amma sai ya ga duk a ruɗe take. Kafin ya yi magana cikin sauri ta ce, "Malam, ina jin ciwon kai, bari sai gobe." Da sauri ta wuce har ƙafafuwanta na harɗewa.
Bin bayan ta yayi shi ma da sauri suka shiga falo, ta kama stairs ɗin ta haye. Yanda take hayewa stairs ɗin a ruɗe ne yasa ta taka ba daidai ba ta zame. Kamar da ke biye da ita a baya ya cefe ta tsorace, shi ma yana ware ido da leƙa sama yana duba wanda ya turo ta ta faɗo, don shi a tunaninsa turo ta akai. Amma har ya haye saman da ita bai sani ba, yana ta wani ware idanu. Kasa ɗauke idanuwanta ta yi a kansa tun lokacin da ya tarbo ta har ya ɗauke ta ya hayo da ita sama. Wani irin masifaffen sonsa ta ji yana bin jikinta tun tana kallon kyakkyawar fuskarsa har suka iso falon bata sani ba, sai da ta ji ya sake ta tim ta faɗi tsakiyar falon. Amma sam bata ji zafi ba, sai ma bin ta yi da kallo tana murmushi da shi bai ma san tana yi ba. Sai da ya gama leƙe-leƙensa kafin ya zo gabanta da ta shagala da kallonsa duk inda ya wulga, shi ma sai ya saki murmushi a hankali yana kallon tsakiyar idanuwanta. A hankali ya taka ya isa gabanta har numfashinsu na haɗuwa. Ta yi saurin juya masa baya. Masu sauraron mu, sai ku jirace mu a shirinmu na gaba. Episode na gaba insha Allahu za mu ɗora a inda muka tsaya. Kada ku manta, ku danna mana subscribe a tashar mu ta Bakoji TV, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ni Mastura Sharif Uba Inkiya Suhaimat nake ce muku wassalamu alaikum.